Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 43. A gajarce na ce komai lafiya, kawai sai ya yi ƙasa da murya yana faɗin, na yi kewar ku Fa'iza, na ƙosa na dawo wallahi. Ƙam na ƙame da waya a hannu ina ƙiƙƙifta ido, kamar nan ne nake da raunin ganin ba kunnuwa ba. Har yana ƙara lumshe murya wajen faɗin, ko baki yi kewata ba ne Fa'iza? Yadda ya ja sunan nawa ne sai da tsikar jikina ta tashi. Yar abin da na daɗe ban ma san yana yin shi ba. Ganin yana neman ƙwace min 'yar nutsuwa ta yasa na basar da tambayar. Ina faɗin ya su Zainab da yara. Ƙasa ƙasa ya ce suna lafiya, ga ta ma ta shigo ku gaisa. Na ɗauka faɗi kawai yake yi sai da na ji maganar ta tana faɗin, Honey waye hala? Kai tsaye na ji ya ce mata karɓi mana, Fa'iza ce. Sai ta karɓa da murnar ta muka gaisa. Ta tambayi su Anam, na ce suna gaishe ta. Cikin yanayin maganar ta ce na zata tare za su zo, Honey zai taho sallah, sai na gan shi shi kaɗai. Maman Amir. Ina ‘yar dariya na ce shi ne bai buƙaci da ya zo da su ba ne, amma ki bari sai babbar sallah. Ni ma ai ina bin ki bashi zuwan su Farhan ko? Da sauri na ce za su zo, ina so sai na yaye Fadil ne na tattaro miki su gaba ɗaya. Fadil ai ɗan gidan Umma ne. Ko wannan zuwan yana ganin Honey ya fara gauranci yana kiran sunayensu Anum ko sunayen su Anum raɗau a bakinsa. Dariya na ina faɗin ina ruwan Farhan. Cikin magana da ta ci gaba da faɗin Daddy ne ya hana da wannan hutun ma kin gansa, amma zan ƙara tuntuɓarsa in ya bari za ki gansu. Kai tsaye na ce Allah ya sa ya bari ɗin. Ba mu jima muna magana ba muka yi sallama. Ina ji tana cewa Honey gashi, sai na yi saurin latsa ja alamun kashewa don ba zan iya ba da sababbin kalaman da ya Ishaq ya koya a kaina. Bani da wajen sauke su ballantana su samu muhalli. Zainab ta aiko wa da yara tsaraban kayan sallar da ta yi musu 'yan kanti. Hatta Amir 'yan kanti ta siya masa, ni kuma sai ta aiko min da takalmi da jaka da mayafi. Mama kuma atamfa da leshi har da kuɗi. Badariya ma da nata. Jamal ma boyel da takalmi, shi ma uban gayya sabbin kaya ya dawo da su sun fi kala biyu. Mama an samu duniya sai washe baki take, tana jin daɗi faɗi take yi, ka ga to inda abin arziki yake zaune da gindinsa Ishaq, amma ka zauna kana wani shirme, inda ka zauna wa zai biyo ka da wannan kayan arzikin? Shiru yayi bai yi magana ba, ya san shi da Zainab akwai ƙauna da fahimtar juna. Matsalar ilimin addinin ta ragagge ne, bata san miji ya fi ubanta iko da ita ba. Gani take ita da miji duka suna ƙarƙashin ikon mahaifinta ne. Shi kuma daman haka yake so, kada ikon 'ya'yansa ya tashi daga hannunsa har abada. Yana son komai 'ya'yansa za su yi cewarsa ne da ikonsa. Ko wannan zuwan ya sake zuwa ya ba su haƙuri, sai da ya gama gaya masa magana har yana faɗin bai kai ba bai kuma isa ba. Ƙaunar da yake masa ne yasa ya aura masa Zainab, amma shi ai ba sa'an aurenta ba ne. Anty Wuri da bata koma ba har lokacin ta ce kuma hawan jini ya fi kama yara yanzu ba. Mama na ta magana ko jin ta bai yi ba ya faɗa tunani, sai da Jamal ya taɓa shi sannan ya dawo hayyacinsa. Mama ta ce ka daina wannan zurfin tunanin fa. Anty Wuri da bata ku ba ta ce kuma hawan jini ya fi kama yara yanzu ba. Shi dai shiru yayi bai yi magana ba. Sai da mama ta tambaye sa ya maganar aikinsa, sannan yayi ajiyar zuciya ya ce maganar aiki ana ta nema mama, ni ma ban zauna ba, inda na ji ana neman masu karatu irin nawa ina tura CV ɗina ko za a dace. Mama ta ce yanzu shikenan ka rasa wancan aikin naka? Kai tsaye ya ce sai dai fatan samun wani mama, amma wancan sai babban rabo ne kaɗai zai iya dawo min da aikina, shi ma bayan hukuma ta wanke ni daga wannan zargin. Mama ta jinjina kai kafin ta ce ba komai, muna gaya ma Allah, ko waye ya yi maka sanadin barinka aikinka da ikon Allah shi ma ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. A ransa kuwa sai ya ce ba wani ba ne, haƙƙin Fa'iza ne. Allah ya so ni da rahama ba sai na mutu ranar lahira na tashi da ɓari ɗaya na jikina na rinjaya na ba. Subhanallah, Allah ya tsare mu. Sai jikinsa ya ɗau ɗumi yana ta wa'azin da ya ji, ya tuna wa'azin da ya ji lokacin da ya je Abuja na wani malami da yake faɗin azabobin da Allah ya tanadar ma mai ƙuntata ma matarsa da wanda ya ƙara aure bai kwatanta adalci a tsakanin matansa ba. Sai ya ga kamar malamin ya san shi, kamar da shi yake wa'azin. Haka muka ci gaba da lallaɓa rayuwarmu, yau fari gobe tsumma. Abin da aka samu a ci a gode ma Allah, ba domin ina samun masu son turaruka ba, da tuni jarin zoɓo da kunun aya sun dargaje. Da hidiman gida da yau da kullum.
To ribar nake samu na turarukan sun fi nasa auki. Da shi nake haɗewa muna rufa ma juna asiri. Sannan Allah ya sa ma kasuwanci na nasibi. Komai na yi sa sai ya ƙare kuma ana nema. Shi kanshi ya ce min ya gaji da zaman gida ba abun da yake yi. Ranar har ya ce min yayi ko zan fara ɗora mai zoɓo da kunun aya yana zuwa tasha ya zauna min. Sai da na ji ƙwallar tausayinsa. Na kalle sa yana bakin ƙofa zaune duk ya rame ya lallace ba wannan farin ba kyau ba fafa ba kwambo rayuwa kenan. A lokacin ban ce mai komai ba sai da ya ƙara min magana sannan na ce mai ko fita da shi baka ga ina yi ba, a gida ake siyan shi, kai ma da wata magana kake. Cikin bayyana yanayin da yake ciki ya ce ba za ki gane ba Fa'iza, wallahi na gaji ne, ko da zan je na fara ne, ko da ko zan je na fara ne. Na kalle sa yana maimaita dako, sai ya ɗaga min kai yana faɗin shi ma sana'a ne. Kuma aƙalla zan riƙa samun wani abun da zan riƙa taimaka miki da shi. Da sauri na ce a'a, ka bari dai mu yi tunanin wata sana'ar tukunna. Da haka ya bar magana. Tunda muka yi wannan maganar sai ta dame ni. Sai na ga yana da gaskiya, shi magidanci ne. Zama a gida kaɗai ya isa ya bawa damuwa. Na yi ta tunanin sana'ar da zai fara. Ban samu mafita ba. Yanzu fa ko wata sana'a ta kuɗi ce sai kana da shi. Ni kuma ɗan jarin nawa kaɗan ne. Riba kuma a gida muke cinye shi. Dan ma 'yan uwa suna tallafawa. Babban sallah ta zo tana matsowa bani da matsala. Tuni na wanke ma yara kayansu na goge, ga kuma na wajen Zainab dama ba su saka ba. Ni dama bani da matsala in dai 'ya'yana za su saka su fita cikin tsara shi kenan. Ga Hafsa sun yi hutu ta koma Karofi ta yi masu Gwaggo hutu. Madar kuma tana gidan Anty Binta suna ma jarabawar fita ne. Bayan sallah za su gama makarantar gaba ɗaya ita da Raliya. Tun nesa da ƙofa ta zo ta same ni ta ce min, Anty Fa'iza, za mu gama makaranta, akwai kuɗin riga da za mu yi na graduation ɗinmu, wajen 20,000 ake so kowannenmu ya ba da. Kin san ba ni da shi, mama ba ta da shi, ko da ta nan yaya ne kuma kin ga gani ke ce komai nasa yanzu. Anty Binta kuma ba ta ta kaina, da na fara mata maganar kuɗi za ta fara min masifa, ita ma ba ta da shi. Ke kaɗai gare ni Anty Fa'iza, don Allah ko rabi kika rage min ba komai, na gode. Sai ta bani tausayi. Wani Badariya ta sanadinta na samu rufin asiri. Ba tare da sanin kowa ba na bata 10,000 na ce zan cika mata in na samu. Shi ma 10,000 Sa'adatu can inda muka taso ta samo min wata mai son turaren humra. To da yake ina da sauran kayan amfani sai na yi mata amfani da shi na samu ba laifi. Sai na koma ina fafutukar yadda zan sama mata cikon sauran, gashi kuma sallah ya matso. Allah ya taimake ni na samu aikin zoɓo da kunun aya na masu son da yawa da sallah. Da ƙyar na haɗa mata 5,000 na ƙara mata godiya. Na mata godiya. Da ƙyar na ƙara mata 5,000 na ƙara mata godiya har da kuka ta rungume ni tana faɗin na gode miki Anty Fa'iza, yadda kika ji ƙanmu Allah ya baki wanda zai ji ƙanki wata rana, Allah ya dawwamar da farin ciki da arziki da wadata a cikin rayuwarki gaba ɗaya. Na amsa mata cikin fara'a ina faɗin ke meye na kuka, share hawayenki, ko sai na kira miki yayanki ne? Jin haka yasa ta goge hawayen. Ni na hana ta na ce ko yayanta kada ta faɗawa. Ana saura kwana 4 sallah ta zo da murna tana faɗa min Hajiyar su Raliya ta biya mata kuɗin, sannan ta bata 10,000 ta yi ɗinkuna. Sai ta ce za ta maido min da kuɗina na riga. Na yi niyya sai na karɓa biyar ɗin da na bata daga baya na bar mata 10, na ce tana da buƙatu ta yi amfani da shi. Badariya ta yi murna bakinta kamar zai yage. Addu'a kam na sha ta. Ni kuwa tana da muhimmanci da ba zan manta alherinta a gare ni ba. Atamfa ta je ta siyo da lace, sai mayafi da takalmi da jaka, sai kayan shafa. Ina ɗaga kayan ina faɗin iye kaga 'yan mata. Tana dariya ta ce to Anty Fa'iza, mace sai da kwalliya. Mazan nan kuma su ma ƙyalƙyali suka fi so. Na aminta da maganar ta yasa na ce haka ne, Allah ya kawo miji na gari. Ta amsa tana rufe fuska, ni kuma ina binta da dariya. Sai da Yaya Ishaq ya ga kayan ne ya tsare ta sai ta faɗa mai gaskiya. Kallo na yayi yana faɗin lallai kina da ɗaure ma ƙarya gindi, ke baki buƙatar kayan kwalliyan sai ita. Ina dariya na ce me Fa'iza za ta yi da kayan kwalliya? Ai wannan sai irin su Badar, mata masu kyau da nasaba. Ita Badariya bata gane magana ta ba sai ta karɓe da faɗin kai Anty Fa'iza, wallahi kwalliya ba zaɓe take ba. Mu mata kowa ya san 'yan ado ne da kwalliya. Shi kuma da ya san kan magana ta sai yayi gum ya koma yana kallo na, ni kuwa na basar da shi.
Daga ni har shi ba mu san Zainab da yara za su zo mana sallah ba. Mun samu tallafin shinkafa da naman sallah daga gidan Hajiya, daga Karofi kuma Gwaggo ta aiko mana da kaji da kayan miya, man gyaɗa, su magi da sauran cefane. An yi idi lafiya an sauko. Ranar na yi mana shinkafa da miya, sai na yi mana coleslaw, sai zoɓo da kunun aya saboda sallah. Jamal ma da ya dawo da bai da kuɗin mota, yayan ya ce ya zauna can ya yi sallah. Na ce hakan bai kamata ba, na haɗa 4,000 aka tura mai, na ce ya taho gida ya yi sallah cikin 'yan uwansa. Ranar Idi da yamma sai ga direba ya kawo Zainab da yara gida, sai ya ruɗe da murna, su Anum na ta tsalle da murna ganin ƙannensu. Farhan na gani na ya nufe ni, bakinsa a kunne yana faɗin "Umma." Na ɗauke sa na ɗaga sa sama, yaro kamar Balarabe wajen kyau. Ya ga yana ɓangala min dariya, na ce Farhan ɗan Umma. Ta zo da naman sa an soya tare da naman kaza, an yi pepper ɗinsa, ga cake, samosa da spring roll. Ta zo da kanta-kantan lemuka da biskit. Ta ce min saboda sallah ko kuma in mun yi baƙi. Na ce mata an gode, sai dai gaskiya sai kunun aya da zoɓo ya ƙare tukunna. Tana dariya ta ce ga abin arziki, wa zai bi ta na kwalayen Bature masu shegen zaƙi. Ishaq ba sa gidan shi da Jamal, sai dai da suka dawo suka ganta, kuma da alamu uban gayyar ya ji daɗin ganin matarsa. Ɗakin mijinta na sauke ta, yaran kuma suna tare da ni, direban da ya kawo ta bai koma ba. Ta ce zai tsaya sati ɗaya za su yi zai maida su, sai aka sauke su a ɗakin Jamal. Sosai wannan sallar ta yi mana daɗi, babu abin da ya fi kwanciyar hankali. Daidai na nake hidiman abinci na gida da na yara. Zainab sai da tana taya ni da hiran duniya. Farko da na sauke Zainab a ɗakinsa, samu ne yana min magana, wai me yasa sai ɗakinsa na sauke ta, ɗaki na fa? Na kalle sa ina faɗin saboda mene? Sai mu gwamutsu ni da ita da Anum kamar babu wani ɗakin. Kuma a nan ɗin ta saba sauka in ta zo. Sai kawai ya juya yana faɗin ki buɗe ɗakin mama ki sauke ta a nan mana. Mamaki ya bani, namiji a barsa da gulma. Ya gama wannan borin kunyar sai gashi suna ƙulewa a ɗaki ba ma jin su, amma ya zo zai min daɗin bakin su na maza. A gida muka cinye sallar mu, sai ranar washe garin sallah da kwana 3 Zainab ta matsa sai na shirya mun fita. Da za mu tafi na saka atamfata da Hajiya Suraliya ta ɗinka min. Zainab ta ce ban isa ta ɗinka mana lace mai kyau iri ɗaya. Har ɗinki daga Abuja aka ɗinko. Ta matsa min sai na saka saboda kada ta ce ko ban karɓi kyautar nata ba ne. Ya sa na saka doguwar riga A shape, ɗinkin ya fita, haka ya fitar min da shape ɗina. In kika ganni a lokacin ba za ki taɓa yadda na haifi yaro 'yan shekara 12 kamar Amir ba. Ina nan da ƙuruciya, sai dai kowa ya san Fa'iza 'yar gargajiya ce. Amma Zainab bata bar ni haka ba. Hijabi na saka ta ce ban isa ba. Dole na ɗauko mayafin da ta aiko min da shi da takalmi da jaka na saka. Sai ga ni na fito ras da ni. Na yadda da Hausawa da suka ce kowa ya gyara ya sani. Ni kaina sai nake ganin kamar ba ni ba. Zainab ta kalle ni sama da ƙasa kafin ta ce komai ya ji banda abu ɗaya. Ina dariya na ce ban yi kyau ba ko? Sai ta ce a'a fa, lalle ne ya yi miki cikas. Sai kawai na wuce ta ina faɗin lalle ai naku ne fararen mata 'yan gayu. Domin ta yi nata hannu da ƙafa, abin ka ga farar fata kamar don ita aka fito da zanen jan ƙunshi. Tana bi na a baya muka fito daga ɗaki. Lokaci ɗaya tana faɗin wallahi ko ki kiyaye, wallahi ko ke kika yi ba ƙaramin kyau zai yi miki ba maman Amir. Ina jin ta ban ce mata komai ba. Ina jin abu zai fito a wannan baƙar fatar, ina jin abu zai fito a wannan baƙar fatar tawa. Ina fitowa yaran na falo suka ɗago suna kallon mu. Sai kawai Anum da Amir suka haɗa baki wajen faɗin la Umma kin yi kyau wallahi. Musti da Ahmad ma suka karɓa. Farhan na jin haka shi ma ya ce Umma kin yi kyau. Fallin na garinci ya ce kyau. Gaba ɗaya muka sa dariya. Ni na sabe Fadil na riƙe yaran, duk sun ci 'yan kanti, mazan kaf iri ɗaya Zainab ta yi musu. Anum kuma an cakare da doguwar riga da takalmin 'yan gayu. Badariya ta kai ta aka yi mata jan ƙunshi da kitso, da yake bata ɗauko sumana ba. Tana da gashi, an yi kitson gaba ya ji bead, sai yanga take. Da farko ma ƙin saka hijabi ta yi, sai da na yi mata jan ido. Zainab ta hana ni, sai ta ɗauko mata wani ƙaramin mayafi ta naɗa mata. Muka fita, daman ta faɗa ma mai gidan za mu fita gari gidan Anty Binta mu gaishe ta, ya ce to. Ban kulle ɗakin ba tunda suna waje da Jamal. Jakata na hannun Amir, na Zainab na hannun Anum. Na kama na Zainab na hannun Anum, ta kama ta riƙe. In ka gan mu ba za ka taɓa cewa muna cikin wani hali ba, ko mijinmu bai da aiki. Ƙila in an faɗa maka ma ba za ka yarda ba. Suna tsaye suna magana da Jamal yaran suka fara fitowa. Ganin su har da su yara ya fara washe baki. Jamal ne ya ce su jere a ɗauki hoton tarihi. Ko da muka fito har baban duk suna ta hotuna. Zainab ce a gaba sai ni a baya. Ina riƙe da Fadil. Zainab na ta min tsiyan na Naɗa mayafi a kaina. Na ce mata ban iya saka shi a saman kafaɗa ba ne. Tunda muka fito idonsa ke kaina, kallo kamar zai faɗi, har yana wani buɗe ido, sai na ji kawai ya kira sunana, "Fa'iza." Na ɗago ina kallon sa. Fadil da ke ina na ɗago ina kallon sa. Fadil da ke ta miƙa masa hannu alamun ya ɗauke sa, bai ma gansa ba ya saki baki da hanci yana kallo na. Ya nuna ni yana faɗin, "Fa'iza ke ce?" Sai dariya ta kama ni. Na ce, "Ba Fa'iza ba ce wannan, uwar Fadil ce."